Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Labari da ɗumi-ɗuminsa. A yanzu haka mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wannan saƙon da aka aiko zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ya kamata kowa ya tsaya ya saurara. Haka zalika, idan ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ma ka tsaya ka saurari rahotannin, domin za ka ji wasu abubuwa mabambanta da suke ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku labaran kai tsaye daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ba, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a dangane da wasu abubuwa da suke ta faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka talakawa da yawa ba su san yana faruwa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku labaran kai tsaye daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin ku ji abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sakamakon mulkin da ake gudanarwa na shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani, mulkin soja. A yanzu haka mai sauraro, kamar yadda ka sani, mulkin soja a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin ya jawo ƙalubale a dangane da wasu talakawa da suke fitowa suke ta maganganu tun a kwanakin baya. Amma a halin yanzu za mu iya cewa mulkin sojan ya kawo ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sakamakon mulkin farar hula da ake gudanarwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai kuma aka samu sauyi, aka yi juyin mulki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Babu wanda ya taɓa tunanin ƙasar za ta samu ci gaba a halin yanzu sakamakon juyin mulkin da aka yi mata. Kowa yana gaskata zaton cewa ƙasar ba za ta samu ci gaba ba domin an yi mata juyin mulki. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakkun saƙonnin, ka tsaya ka saurara a dangane da wasu batutuwa da al'amura da suke ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Ga cikakkiyar rahoton, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkiyar rahoton, ka saurara.
Dosso 56 000 francs CFA, Tahoua 51 000 francs CFA, Maradi 57 000 francs CFA, Zinder 58 000 francs CFA, Diffa 59 000 francs CFA, Agadez 59 000 francs CFA et Tillabéri 59 000 francs CFA. Cette mesure, qui constitue un effort d'accompagnement supplémentaire de l'État aux populations nigériennes, aura sans doute un impact social et économique positif. Fait donc à Niamey le 14 octobre 2024 et signé le secrétaire général du gouvernement.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Thulatha, yau Mardi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Godiya da jinjina da addu'a ta musamman da fatan alkhairi zuwa ga mai girma Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. Allah ya saka da alkhairi. Mutanen Nijar suna godiya, mutanen Nijar na godiya, mutanen Nijar na godiya. Talakawa sun ba da kuka ga 'yan gwagwarmaya game da al'amarin siminti na Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani Tare da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP sun ɗauki mataki, sun karɓi kukan talakawa, an rage kuɗin siminti. Nan garin Tawa za a dinga sayar da ton guda jaka 51. Kai, masha Allah, kai, alhamdulillah, bana kam sai ayi andir. Gaba dai, gaba dai, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, ka gaji da 'yan siyasa. Allahu akbar. Wallahi 'yan uwana musulmi, ku ci gaba da addu'a. Wannan shine jagoranci na adalci, kuma shine jagoranci na talakawa, jagororin da suke sauraren kukan al'umma. Duk lokacin da talakawa suka koka, za su tsaya su yi nazari, su karɓi kukan talakawa gwargwadon iko, a biya mu talakawa buƙata. Kai, Allah ya saka muku da alkhairi, Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Allah ya tsare mu ku, Allah ya karfafe ku, Allah ya taimake ku, Allah ya yi gaba gaba da ku, ya ƙara kai ku matsayi a biyabo. Allah ya kare ku da sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzaluman karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo na TikTok. Allah ya tsare ku da mu gaba ɗai daga sharrinsu. Bi rahmatihi ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Kayi an gani an shaida, kayi an gani an shaida. Wannan tarihi ne wanda Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta kafa a cikin Nijar. Aka yi ƙorafi akan isansi, aka rage kuɗi. Aka yi ƙorafi akan sima, aka rage kuɗi. Duk abin da aka yi ƙorafi akan shi, wannan shi ke nuna mulki na talakawa ne. Mulkin da yake sauraren koken talakawa. To Allah ya tsare mu ku, Allah ya tsare mu ku, Allah ya tsare mu ku, Allah ya taimake ku, Allah ya taimake ku, Allah ya ƙarfafe ku, Allah ya kare ku daga sharrin masu sharri. Yanzu haka kuɗaɗen da aka bayar domin tallafi ga bayan Allah waɗanda aka samu ambaliyar ruwa nan dai garin Tawa, yanzu an ce an miƙa su karce guda uku an ka ba. Akwai ko geben Zogi, akwai Nasarawa, akwai Malala. Ana ɗauka kuɗi ana ƙidayawa a ba magidanci domin ya samu abin da zai ƙarawa ya gyara gidansa. Kai, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya taimake ku. Wannan shine jagoranci na talakawa. To Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka kiyaye mu na ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka tsare mu na mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka kiyaye sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka taimake sa, Allah ka kare sa daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Akwai mataimakinsa Prime Minister Ali Lamine Zeine, Allah ka tsare mu na shi. Akwai mayyan ministrori su Modi su Tumba da Colonel Ibiro da ainihin mambobi na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah ka tsare su, Allah ka ƙarfafe su. Akwai gubernar gubernar na jihohi, akwai prefe prefe na jihohi, akwai ade ade na jihohi, akwai sarakin gargajiya, uwayen al'umma, Allah ka taimake su gaba, Allah ka kiyaye muna su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya qayyum, ya zul jalali wal ikram. Assalamu rahmatullahi wa barakatuh.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda kanun labaran suka kasance. Haka zalika na san cewa ka ji wasu abubuwa da suke ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar kuma wanda yake zaune a ƙasar Jamhuriyar Nijar, haifaffen ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka ce a kan mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani? Domin a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan mulkin nasa, masu suka suna yi, masu yabo suna yi. Kai, a yanzu haka mai sauraro, me za ka ce a kan rahotannin? Na san cewa dole za ka tofa albarkacin bakinka a kan lamarin. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa a kan rahotannin? Muna so mu ji ra'ayinka da kuma ka kawo mana irin ci gaban da shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya kawo a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe.
Ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.